Hoton gidan Bola Ahmed Tinubu shine hoton da ya ja hankalin mutane a social media, kuma ya ba wa abokan hamayya Bola Ahmed Tinubu dama su gaya masa bakar magana. Na farko, abokan hamayya suna ganin da cewa wai aka ishe mu da mu zaɓi Muslim Muslim ticket, mutumin da ya kasa ba wa 'yarsa tarbiyya shine zai ba wa wasu 'yan Najeriya tarbiyya? Abokan hamayya fa sun ce abin da ya fi musu ciwo fa shine wannan yarinyar activist ɗin LGBTQ ce, ma'ana tana kwata 'yan LGBTQ 'yanci. Bara ku ga kaɗan daga ciki. Wannan kun ga pejin sa na Twitter, take cewa "Trans lives matter, black trans lives matter." Wasu an social media sun ƙaryata, sun ce ai ba 'yarsa bace ba, ƙarya ake yi. Kwatsam aka turo wannan hoton, kun ganta nan, ga ta nan tana a gefen nan ɗana da ta graduation, ga kuma mamanta, ga kuma babanta a gefe, wanda ba baƙuwan fuska bane. Wasu mutanen kuma suna ganin da cewa bai kamata a ce wai an ɗauko wai abin da yarinya take ba an haɗa ta da laifin mahaifinta ba, kowa halin shi daban. Kuma bugu da ƙari, babanta aka zaɓa ba ita ba, ya kamata abokan hamayya da kuma 'yan Najeriya a mai da hankali akan mahaifinta ba akan ta ba. Wasu kuma na ganin da cewa yaran yanzu ne, ka haifi ɗa ba ka haifi halin shi ba, kowa ya san halin yaran yanzu, naka a daina ganin laifin shi. Duba da cewa Abibatu fashion model ce a America, sunanta na gaskiya Abibatu, wasu mutane suna ganin da cewa sana'a take, ya kamata a bata, dan Allah a daina aibata ta. Ko ma me dai aka faɗa, abokan hamayya cewa suke ya kasa tsawatarwa ST shiga mai kyau, shi zai tsawatarwa da 'yan Najeriya. Amma fa wasu mutane suna ganin da cewa rayuwar Bola Ahmed Tinubu rayuwa ce mai kyau, wato lifestyle ɗin shi, ba za a matsa wa ɗan Najeriya ya abin da baya so ba, kowa za ya abin da yake so, shine rayuwar da suke ganin tafi musu daidai. Shin me ra'ayinku dangane da wannan batu? Allah ya sa mu dace.